بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da yini yau.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Ma'ana dai ka faɗi kalma mai kyau ga mutum, kuma in ya yi maka wani abu da baka ji daɗinsa ka yafe masa ɗin, ya fi ma ya fi sadakan da za ka yi ta kuma ka yi gori da ita ga wanda ka bashi. Wallahu ghaniyun halim. Allah Ubangiji mawadaci ne, baya buƙatar maka gode masa, shi abun wato godadde ne ga zatinsa, halimun mai haƙuri ne ga wato da zatinsa.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ayyuhal lazina amanu la tubtilu sadaqatum, kada ku rushe ladar sadakokin da kuke yin su, bilmanni da gori ga wanda kuka bashi, ko kuma wal'aza ko kuma cutarwa, ku ga masa maganan da zai ɓata ran shi. Kalladhi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar mutumin da yana ciyar da dukiyarsa don idon mutane, don riya, ko kuma yana yi ne saboda mutane su ce kai karimi ne mutumin nan, kai mai yin alheri ne, ko kuma kai yana kyautata mutane. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, amma ba imani da Allah da ranar ƙarshe. Ma'ana bai nufi Allah da wannan abin da yake yi ba, kuma bai nufi wato bai yi kwaɗayi ya samu wato lada na ranar ƙarshe ba.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Misalin shi kamar dutse ne wanda yake ba komai a kansa sai ‘yan kaɗan ƙasa kaɗan kaɗan, shi kuma gashi nan sundul bashi da wani abu, dutse ne gashi nan amma ƙasan da yake kan shi kamar sali safwanin alaihi turabun, yana da ƙasa, fa asabahu wabilun, sai wani ruwa mai ƙarfi, hadari ko kuma ruwa da mai ƙarfi ya same shi, ya goshe duk abin da ya kansa, ya wato ya saukar da ƙasan, ya zama babu komai a kan shi.
لا يقدرون على شيء مما كسبوا
Ba za su samu komai ba daga cikin abin da suka aikata. Wato duk mutanen da suna yin abu, suna yin sadaka ba domin Allah ba, ba domin ladarsa ba, suna yin sadaka kuma suna binta da gori da zagi da sauransu, ko kuma da fifita kai akan waɗanda ake musu, wayannan ba sa samun komai daga cikin abin da suka aikata na sadakoki da na alherin da suke wa mutane.
والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ba ya shiryar da kafirai bisa tafarki ko hanya mai kyau wanda zai musu amfani.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Wa masalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, misalin waɗanda suna ciyar da dukiyoyinsu saboda samun yardar Allah, wa tathbitan min anfusihim, saboda imaninsu da cewa akwai lada idan ka yi sadaka fi sabilillahi ko kuma ka yi kyauta da dukiyanka ga waɗanda suna buƙata, mabukata ko kuma dai wato fakirai ko marayu dai sauransu, duk waɗanda suna buƙata ka yi musu fi sabilillahi. To,
كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين.
Sadakan da suka yi nan kamar dai gona ne akan tudu, wato gashi nan gadina akan tudu wanda kuma Allah Ubangiji ya ba da ruwa isasshe a kanta, fa'atat ukulaha dhi'fain, har ta ba da amfani ninki biyu.
فإن لم يصبها وابل فطل.
In ruwa mai bai da yawa ba ma dai ruwa kaɗan ma da ya ishe ta.
والله بما تعملون بصير.
Allah ko yana ganin duk abin da kuke aikata, saboda ku kyautata aikinku, aikin alherin da kana yi ma ka yi aikin alherin nan da nufi biyu, na ɗaya dai ka yi shi fi sabilillahi, na biyu kuma ka yi shi saboda ka samu sakamako gobe a lahira.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun, shin akwai wanda yana fatan cewa ya kasance yana da gona min nakhilin, na dabinai da a'nabin da kuma inabi da dai sauran abubuwa da ake shuke su, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramun ruwa suna ta gudana a ƙarƙashinta, a bisa wato a cikinta, lahu fiha min kulli thamarat, akwai dukkan 'ya'yan itatuwa yana samu a cikin wannan gonar. Wa asabahu al-kibar, gashi kuma ya tsufa, wa lahu zurriyatun du'afa, kuma yana da ƙananan yara waɗanda ba su da ƙarfi su nemi abu ga kansu, shi kuma ga ya tsufa. Fa asaba, sai kuma wannan gona ita kaɗai dama sun dogara a kai, sai ita kuma fa asaba isamu, sai iska mai ƙarfi cikinta da wuta ta same ta, ta ƙone ta ƙurmus, ba abin da ya saura a cikinta.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Shin akwai wanda yana fatan gonan shi ko kuma wannan abun ya same shi? A'a, babu. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, haka Allah yana bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, saboda ku yi tunani cikin abin da kuke yi. Aikin alheri ma kana yi, to ka nufi Allah da ita, ka yi ta, ka kyautata ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku muminai, Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, abin da kuka samu na noma ne ko na kasuwanci ne na halal ɗin nan, daga ciki ku zaɓi abin da ya fi kyau ku yi sadaka da shi ko ku yi ciyarwa da shi. Ko wato daga abin da kun yi samu ta hanyar kasuwanci ko kuma abin da muka fitar muku da ƙasa na gonakinku. To ku ciyar da shi, ku zaɓi abu mai kyau a ciki ku ciyar.
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه.
Wala tayammamul khabitha, kar ku nufi wanda ba shi da kyau shine ku ɗauka ku ce za ku yi ciyar da shi. Walastum bi akhi, ko ne ku ne man an yi muku kyauta da shi, ba za ku karɓa ba, illa an tughmidu, sai dai in kun rufe ido kurum kun bari, kun rufe asiri kurum kun karɓa. Wa alamu anna Allah ghaniyyun hamid, ku sani Allah mawadaci ne abun godewa.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Shaitan ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan dama yana tsoratar da ku daga talauci. In ka samu arziki kana sadaka, shi shaidan ba zai yarda ba, sai ya tsoratar da kai ga abin da zai same ka. Kana ba mutane kuɗin ka baka da hankali, yanzu kana ba su, gobe ka zama baka da shi. Yana tsoratar da mutane da irin waɗannan tunanuka, zai jefa su a cikin zukatan mutane. Wa ya'murukum bil fahsha, kuma ya zai ina umarnin ku da ku aikata abubuwan da ba su da kyau, ku faɗi abin da mara kyau, ku aikata aiki irin mara kyau, wato aikin da Allah bai yarda da ita ba.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Wallahu ya'idukum minhu maghfiratan wa fadla. Allah kuwa yana muku wa'adi, wato yana muku wa'adi da gafara da kuma da kyautan da zai muku.
والله واسع عليم.
Allah mayalwaci ne kuma masanin duk abin da kuke ciki. Ya zo daga Abdullah bin Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidan yana da taɓa ga zuciyar bawa. Inna li shaitani lammatun bi ibni adam wa lil malaki lammatun bi ibni adam. Wato shaidan yana taɓa zuciyar mutum, yana jefa abu a zuciyar ɗan adam, mala'ika kuma suna jefa abin da dai Allah yana so a cikin zuciyar ɗan adam. Wato abin da shaidan yana jefa a zukatan mutane shine ya tsoratar da su da sharri, cewa dai kaza kaza, inda ka kyauta ka zama talaka, ka sadaukar da dukiyarka, ka menene, ka yi sadaka da kaza. Wato yana tsoratar daga da sharri kuma da ƙaryata gaskiya, wa'adin Allah ba za ka yarda da shi ba. Amma mala'ika shi kuma yana jefa wato imani da alheri a zuciyarka kuma tabbatar da gaskiya. To mutumin da ya samu a ransa cewa ya dogara akan wa'adin Allah kuma ya yarda da cewa Allah baya barin shi, in yayi alheri zai samu alheri, ya san wannan daga Allah ne, ya gode wa Allah. In kuma ya samu wancan, to shaidan ne. Allah Ubangiji yana cewa shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. To wannan hadisi Nasa'i, Tirmizi da Nasa'i su suka rawaito shi. To amma bisa gaskiya dai mutum yana a zuciyarsa duk lokacin da zai yi aikin alheri, to lalle tunanuka da yawa za su zo gunsa, kar ya fuskance su, kar ya yarda da su, ya ci gaba da yin aikin alheri. Allah Ubangiji baya canza alkawari.
يؤتي الحكمة من يشاء.
Yuti hikmata man yasha. Allah Ubangiji yana ba da hikima ga wanda ya so ya yarda da shi. Hikima a cikin musulunci ta zo, tana zuwa da ma'anar annabci, tana zuwa da ma'anar malanta, wato sanin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa, sanin Alƙur'ani, hadda shi, sanin ma'anan shi, sanin na abin da an shafe a ciki da abin da ya shafe da aka gabatar, abin da aka jinkirtar, duka dai sanin dai abin da Alƙur'ani ya ƙunsa shi ma hikima ne. Sanin ilimi wanda wato ilimi gabaki ɗaya dai na addini gabaki ɗayansa hikima ne. Hadisi, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi ita ma hikima ne. To hikima dai a cikin musulunci abu ne wanda yake ya haɗa alheri na addini duk gaba ɗaya.
يؤتي الحكمة من يشاء.
Allah yana ba da ilimi, wato yana ba da hikima, ilimi, sanin addini, sanin Ƙur'ani da shi Ƙur'ani kansa yana ba wanda ya so ya yarda da shi daga cikin bayinsa.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Mutumin da Allah ya bashi Alƙur'ani da abin da ya kunsa na iliminsa da na hukunce-hukuncensa, wanda ya bashi kuma sanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya san hukuncen da suka zo a ciki, ya san wato kuma Allah ya bashi fahimta na ƙwarai, kamar Imam Malik yana ce hikima shine fahimtar wato alheri, fahimtar addini yadda ya kamata. Duk waɗannan idan Allah ya baka, to lalle Allah ya baka alheri mai yawa.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Sai dai ba sa tunanin wannan, sai dai waɗanda Allah ya ba su hankali.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه.
Duk abin da kuka ciyar da shi, ko kuma wa'adin da kun ɗauka na ciyarwa, to Allah ya sani, ku cika da shi. Wato duk abin da kuka ciyarwa, ku bar, ku yi shi saboda Allah. Haka kuma wa'adin da kun ɗauka na yin alheri, to ku yi shi.
وما للظالمين من أنصار.
Azzaluman kansu kuwa ba su da mataimaka daga kansu ko daga wani jiha.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
Sadaka ku yi ta, in kun bayyana ta, to ba abin da ya fi haka.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
Amma kuma in kun ɓoye ta, kun keɓe matalauta waɗanda ba su da abin hannu da ita sadaka ɗin nan kun ba su, to lalle wannan ya fi muku alheri.
ونكفر عنكم من سيئاتكم.
Muna kankare muku, wato muna kankare da yawa daga cikin laifukan da kuka aikata da sadaka. Ma'ana Allah Ubangiji zai yafe muku da yawa daga cikin zunuban da aka samu ta wata hanya daban da sadaka.
والله بما تعملون خبير.
Allah ko ya san duk abin da kuke yi na ɓoye kamar wanda yake na bayyane, ko kuma ya fi na ɓoye fiye da na bayyane.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Laisa alaika hudahum, shiriyar su baya kanka, walakin Allah yahdi man yasha. Wannan wajen sadaka, farkon lamari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce kar ku yi sadaka ga waɗanda ba musulmai ba, yana hanawa. To daga baya Allah Ubangiji ya saukar masa, a'a, ai waɗanda ba ku a cikin faɗa da su daga cikin kafirai, ana iya yin sadaka, ana iya yi musu, to ku yi musu. Kuma kissan nan na wato Asma, lokacin da uwarta ta zo a Madina ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wance, tana nufin uwarta, ta zo kuma na ga tana kwaɗayin yi mata wani alheri, ya zan yi? Yace mata ki kyautata mata. To wato duk dai mutumin da baya faɗa da musulmi, baya nan ko ya addininsa, ka in lokacin da ka tashi yin alheri ka yi mishi alheri. Allah dai yana riƙe da wannan.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Shiryar su ba kanka ba ne, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shine mai shiryar da wanda ya so ya yarda shi daga cikin bayinsa.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Duk abin da kuka ciyar da shi ga musulmi ko ga wanda ba addinin ku ɗaya ba, duk abin da kuka ciyar masa ko kuma kuka ciyar a cikin wannan hali, alherin shi zai koma gare ku ne.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Kuma duk abin da za ku ciyarwa, ku nufi fuskar Allah da shi. Kar ku yi ciyarwa saboda riya ko saboda mutane su yaba muku ko kuma su yarda da ku ko kuma a ce wannan mutumin kirki ne. Ka yi fi sabilillahi ne.
وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Duk abin da kuka ciyar da shi fi sabilillahi, Allah Ubangiji zai saka muku a kansa da ninki. Wa antum la tuzlamun, kuma ba za a zalunce ku da kuma ba za a rage muku komai ba. Duk abin da kuka ciyar ɗin nan za a ninninka muku, a mayar muku, a ba ku shi.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Ku yi ciyarwa, ku yi ciyar da lil fuqara'i, ku keɓe wato ciyarwa ɗin nan ku fi ta wani fiye da yanda ake zato ga fuqara, ga wato fakirai, alladhina uhsiru fi sabilillahi, waɗanda an hana musu tafiya domin Allah, sun yi hijira sun je Madina, ba su da abin da za su je su yi fatauci da shi ko kuma su yi sayayya da sayarwa da shi ba. La yastati'una darban fi, ba sa iya tafiya a ƙasa wato don su yi kasuwanci. Fil ardi yahsabuhum aljahilu aghniya, amma in kaga tufafinsu, kaga fuskansu, kaga halayensu, sai ka ce ai waɗannan wadatattu ne. Alhali kuwa a'a, ba wadata ne ke sa suna farin ciki ba, sun yarda da hukuncin Allah ne.
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Suna ta'affufi, ba sa tambayan mutane akan abin da wato abin da yana hannayensu, ba sa bin mutane su roƙe su. Ta'arifuhum bisimam, zaka gane su da alamunsu na yarda da hukuncin Allah da fara'a da komai da komai. La yasaluna nasa ilhafa, ba sa tambayan mutane muddin suna da wani abu a hannunsu.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kun ciyar fi sabilillahi, fa inna Allah bihi alim, Allah ya san shi kuma zai saka muku a kansa.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Alladhina yunfiquna amwalahum, mutanen da suna ciyar da dukiyoyinsu, suna sadaka, suna kyauta, suna alheri ga mutane dare da rana, sirran wa alaniyatan, cikin asiri kuma a bayyane. Amwalahum bil laili, cikin dare ko rana ko kuma asirce ko a bayyane, falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su ta tabbata ko kuma ladan da za a ba su ta tabbata wurin ubangijinsu da ninki.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Babu tsoro a gare su akan wani abu ya wuce su ko kuma wani abu da zai sami waɗanda suka bari a bayansu.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Gobe a lahira, allazina yakuluna riba, sani waɗanda suna cin dukiyar riba, la yaqumuna, ba sa tashi daga kaburansu da gobe a lahira, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, ba sa iya tsayawa sai kamar mutumin da shaidan ya kada shi a duniya, yana faɗi yana tashi, haka haka lamarin su zai kasance.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Wannan ya same su saboda gangancin da suka dura kansu a kanta. Sun gangancin cewa ai ciniki kamar riba ne, riban, wato riban da ana samu a cikin ciniki ai irin na albashin da ake ba mutane. Me bambanci tsakanin ka ba mutum bashi ya ƙara maka ko kuma ka sayar masa wani abu ya ƙara maka akan tamanin da kai ka sayar da shi? Ai duk iri ɗaya ne.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Allah kuwa ya halatta wato riban da ake samu a cikin ciniki, riban cinikayya halal ne, wa harrama riba, wannan riban da ake samu na bashi kuwa haramun ne.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف.
Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk mutumin da wani wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, fantaha, ya bari abin da dacen jahiliya ana ya bari, wanda dai alqur'ani ya sauka ya ji hukuncin riba, ya bar riba, falahu ma salaf, an yafe masa abin da ya yi a da a jahiliya. Wa amruhu.
وأمره إلى الله.
Lamarin shi ko yana ya koma wurin Allah. Allah shine mai saka mishi, mai zartar da waɗannan abubuwa a kansa.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To amma wanda ya koma akan cin riba bayan ya ji cewa Allah ya haramta shi, to waɗannan su ne ma abota wuta.
Za a waɗanda madawama a cikinta.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Allah yana shafe albarkar dukiyan da aka samu ta hanyar riba, amma kuma yana sa albarka ya ƙara abin da aka samu ta hanyar sadaka, ko kuma abin da za a saka da shi akan sadaka.
والله لا يحب كل كفار أثيم.
Allah baya yarda, yardan shi bata iske wanda yana kafirci mara godiya, asim mai yawan zunubi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina amanu, sani waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma sun aikata ayyuka masu kyau tare da imaninsu, wa aqamu salata, kuma sun tsaida sallah bisa sharuɗanta, bisa lokuta, akan lokutanta, kuma sun yi wato khushu'i a cikinta, ba magana, babu dai abin nan yaɗa wato kalle-kalle a gabansu, suna tsaye daidai alƙibla har suka yi sallah, aqamu salata, sun daidaita sallan nan, wa atau zakata, kuma suka ba da wato zakkar dukiyan da Allah ya ba su, suka fidda ita daidai yadda aka umurce su. Waɗannan lahumu ajruhum inda rabbihim, ladan su ya tabbata wurin Ubangiji tare da ninninka musu. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu wani tsoro gare su daga wani abu da zai same su nan gaba, ko kuma wani abu zai sami waɗanda suka bari baya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Ya ku muminai waɗanda kun yi imani da Allah, kun yi imani da Alƙur'ani da annabinsa, kun yi imani da Alƙur'ani da abin da ya zo a cikinsa na hukunci. Ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa zaru ma baqiya min riba, ku bar, ku yafe duk abin da ya saura muku na bashin riba akan mutane. In kuntum mu'minin, in kun kasance muminai ne.
فإن لم تفعلوا فآذنوا بحرب من الله ورسوله.
In ba ku yi haka ba kuwa, ku sani cewa an sanar da ku kuna cikin yaƙi da Allah da manzonsa.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم.
In kun tuba kun bar wannan kuɗin riba, to za a mayar muku da kuɗinku na ainihi.
لا تظلمون ولا تظلمون.
Ku ba za ku zalunci wani ba, wani ba zai zalunce ku ba.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Yana daga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in kana bin wani bashi wanda ana bin sa bashi, in dai bashi da abu a hannunsa, to lalle zai sai ka jinkirta shi zuwa wani lokacin da Allah zai bashi yalwa ko kuma yalwata masa. Wato in kana bin wani bashi, sunna dai shine in ka tambaye shi bashi da shi, ka jira shi har lokacin da Allah ya sauƙaƙe masa biya ka.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
In kuma kun yafe masa gabaki ɗaya da nufin sadaka gare shi, to Allah in kuntum da yafe muku alheri idan da kun san haka.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Ku ji tsoron Allah a cikin rana, wata ranar da za a komar da ku a cikinta zuwa Allah Ubangiji. Ranar da za ku koma wurin Ubangiji nan, ku ji tsoron abin da zai faru a cikinta.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. A wancan ranar duk wani mutum za a saka masa daidai da abin da ya aikata, kuma ba za a zalunce su da komai ba. Wannan ita ce ayan ƙarshe da ta sauka a cikin Ƙur'ani.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
To Allah ba da umarni cewa idan ya ku mutane, ku daina batun abin da kuka saba da shi na riba a zamanin jahiliya. Yanzu kuma abin da ya kamata ku yi, ya ayyuhal lazina, ya ku waɗanda kun imani, Iza tadayantum bidainin, idan wani bashi ya shiga tsakaninku, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci ayyananne, faktubuhu, ku rubuta shi, ku nemi marubuci ya rubuta muku shi.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Ya rubuta a tsakaninku wani marubuci mai adalci, ko kuma ya rubuta da adalci da gaskiya. Wane ya ba wane bashi kimansa kaza, lokacin da zai biya shi kuma kaza.
ولا ياب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب.
Kada marubuci kuma wanda Allah ya koya masa rubutu, an neme shi ya rubuta wannan bashi ya ƙi. A'a, ya rubuta kamar yadda Allah Ubangiji ya koya masa rubutun.
وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Kuma ya gaya wa, ya yi imla'i ga wanda ana binsa bashi ɗin, ya gaya masa ainihin abin da dai ya rubuta ɗin nan, gashi ma'anan shi. Wal yattaqillaha rabba, ya ji kuma tsoron ubangijinsa a cikin bayanin da zai mishi. Wala yabkhas minhu shay'a, kar ya rage komai daga cikin bashin nan a cikin rubutu.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Fa in kana alladhi alaihi alhaq, idan wanda ana bin sa bashi ɗin nan safihan, wato wawa ne, au da'ifan, ko kuma mai rauni, la yastati aw la yastati an yumilla, ko kuma bashi da fasaha, baya iya bayyana abubuwa da bakinsa, falyumlil waliyuhu, waliyin shi shi ya yi magana, bil adli, da bisa adalci.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Kuma ku kafa hujja, wato ku kawo shaidu mutum biyu mazaje.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba samu shaidu guda biyu cikakku ba, to ko kuma mata guda biyu waɗanda, wato mata guda biyu martan zauna, fa in lam yakuna rajulain fa rajulun, namiji ɗaya da kuma mata guda biyu, mimman tardawna, daga waɗanda kun yarda da shaidar su, mina shuhada, mata adalai waɗanda an san su da kamun kai da kuma istiqama a bisa shari'a. An tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. An zaɓe su biyu tare da namiji ɗaya ɗin nan saboda ɗayan su in ta yi kuskure ɗayan ta gyara mata, kuma ta manta wannan ta tunatar mata.
ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا.
Waɗanda za a kafa su shaidu kuma kar su ƙi idan an kira su don su zama shaidu.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Bashin nan kar ku gaji da rubuta shi, ku rubuta shi ko kaɗan ne ko mai yawa, duk ku rubuta shi har izuwa lokacinsa, ba a ta sa lokacin da za a biya bashin nan, lokacin da za a biya ajalin nan shi ma rubuta shi.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة.
Wannan shi ya fi daidai a wurin Allah kuma shi ne wato waje kuma ya fi dacewa da shaida.
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Wa adna alla tartabu, kuma shi ya fi kusan ba za ku yi shakka ba, shakku ba. Illa an takuna tijaratun hadiran, sai dai in kamar abin da yake na bashi ɗin nan ko kuma cinikin da za ku yi, sai dai in kamar ya zama ciniki ne wanda yake kamar dai ga tebur ga kanti, ka shiga ka saya ka biya. Aha, to wannan ba komai, tudiruna bainakum, kuna yaɗa ta tsakanin, aikata ta tsakaninku, fa laysa alaikum junahun alla taktubu, ko ba ku rubuta ta ba, babu komai. In gashi hannu hannu da hannu, gashi wannan abu na saya kuma ga kuɗin shi, to wannan ko ba ku rubuta ba, ba komai. Wa ashhidu idza tabayatum, kuma idan kun yi ciniki ku kafa hujja ko ku fa shaida.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Kuma idan wato wanda zai marubuci ɗin nan, in yana da wani abun nan, wani dalili ko wani aiki da zai hana shi, to kar a matsa masa. Haka mai ba da shaida kar a tilasta masa, a samu wani maimakon su ya zo ya rubuta ko kuma ya zo ya ba da shaida.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
In dai kun ƙetare iyakan da Allah ya ajiye, kun matsa marubuci ko kuma mai ba da shaida, kun tilasta masa, kun ce masa Allah ya ce ka rubuta, Allah ya ce ka yi shaida, to wannan fita ne daga tafarkin Allah daga gare ku.
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Ji tsoron Allah, kuma Allah shi ne mai koyar muku da hanyoyin mu'amala da mutane, ku riƙe hanyarsa, ku bi hanyarsa.
والله بكل شيء عليم.
Allah ne mai sanin komai da komai.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
In kuma wannan cinikayya ko wannan mu'amala ta same ku cikin tafiya, babu wani marubuci kusa da ku, babu kuma shaidu waɗanda za su ba da shaida, to ku jinginar da wani abu, ku ba da jingina maimakon haka.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Fa in amina ba'dukum ba'dan, in kuma wani ku ya amince da wani, wato kun zama amintattu ne, kowanku ya amince da ɗan uwansa, kun san juna da komai da komai, to wanda aka bi shi bashi, falyu'addi allazi tumina, wato lalle ya ba da abin da aka amintar masa ɗin nan amana, to kar ya ba da amanarsa, bashin da yana kansa ya biya. Wal yattaqillaha rabbakum, ka ji tsoron Allah, kada ya rage wani abu daga ciki, ya ji tsoron Allah ubangijinsa, kar ya canza wannan bashi, kar ya rage wani abu.
ولا تكتموا الشهادة.
Kada ku ɓoye shaida, wato kada ku ɓoye shahada, ma'ana kar ku ɓoye ta, kar ku canza ta.
ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Kuma mutumin da aka tambaye shi ya ce a shi bai sani ba, shi wannan shi wato ya zama shaida ma ya yi inkari, ya yi inkarin wato ba da shaida ɗin nan lokacin da aka neme ta da gare shi. Fa innahu athimun qalbu, wannan zuciyarsa ya karkata kuma ya cika da zunubi da duhu.
والله بما تعملون عليم.
Wallahu ma ta'maluna alim, Allah yana sane ne da abin da kuke aikatawa.
لله ما في السماوات وما في الأرض.
Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Duk abin da yake sammai da ƙasa duk na Allah ne, halittansa ne, bayinsa ne.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
Abin da ya shiga zukatan kuɗin nan, a cikin ran kuɗin nan, in kun bayyana shi ko kuma kun ɓoye shi ma Allah ya sani, kuma zai yi muku hisabi a kansa, zai tambaye ku kansa gobe a lahira.
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Zai gafarta ma wanda bai saba ba, zai gafarta mishi, kuma yana azabtar da mutumin da ya saba, wato abin da ya kudure din ya saba abin da yake faɗa.
والله على كل شيء قدير.
Allah shine mai iko akan dukkan komai.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Allah Ubangiji yana bayyana mana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi imani da dukkan annabawa da manzanni da suka riga shi, kuma ya yi imani da duk abin da Allah ya saukar tare da su. Mu kuma al'ummarsa mun yi imani da dukkan annabawa, ba ma bambanta tsakanin kowane annabi da wani annabi. Wannan shaida ce na wannan al'umma ta fi sauran al'ummu. Duk sauran al'ummu in ka tambaye su cikin annabawa suna da wani nasu, suna da wani ba nasu ba. Suna kyautata wato yabo ga wasu, kuma suna munana abin nan magana kan wasu. آمن الرسول بما أنزل إليه.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Muminai duka dai gaba ɗaya, shi annabi da muminan da suna tare da shi duka sun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da ya saukar da manzanninsa duka, kowannensu yake la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambanta tsakanin kowane ɗaya da ɗaya cikin manzanninsa. Dukansu manzanni ne, dukansu Allah ya kiyaye su da isma, dukansu kuma Allah Ubangiji ya yi umarni ga dukan kowa da kowa ya yi imani da abin da suka zo da shi da abin da suka faɗa.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
Kuma manzon Allah shi da mabiyansa duk sun ce sami'na, duk abin da Allah ya gaya mana mun ji shi kuma muka bi shi.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah ka gafarta mana, ba abin da muke fata sai dai gafararka. Wa ilaikal masir, kuma makomanmu zuwa gare ka ne.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Allah baya azama kowane mutum abin da ya fi ƙarfin shi. Ko cikin addinin Musulunci, duk abin da aka wajabta a kanmu ɗin nan gwargwadon iko ne. Idan mutum ya yi rashin lafiya ko kuma dai wani abu ya same shi, to kaga sai a yafe masa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Wato abin da ta aikata shi daidai, Allah Ubangiji zai saka mata da alheri a kansa, wanda kuma laifin da ta yi kuma za a rubuta a kanta.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Addu'ansu ko, ya Ubangiji, kar ka kama mu da abin da muka aikata shi bisa mantuwa ko kuma bisa kuskure, ka gafarta mana mantuwanmu da kuma kuskurenmu.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Ya Ubangijinmu, kar ka aza mana nauyi kamar yadda ka aza nauyi akan wasu al'ummu da suka nuna rashin biyayya.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Ubangiji, kar ka kallafa mu, kar ka aza mana abin da ba za mu iya ba na hukunce-hukunce na addininka, ka sawaƙe mana su.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
Ka yafe mana ya Ubangiji da falalarka, haka nan kuma ka gafarta mana laifin da muka aikata, warhamna, kuma ka saukar mana da rahamarka, ka rufe mu da rahamarka. Anta maulana, kai ne Ubangijinmu, fansurna ala alqawmil kafirin, ka ba mu nasara kan kafirai waɗanda suke jayayya da mu akan addinin da ka saukar mana, ka tabbatar da digadiganmu akan addininka ya Ubangiji. Masha Allah.
Maulana, wannan mai tambaya yana tambayan ko ya halatta mutum mai raƙuma ya fitar da zakkansu da kuɗi?
To, abin da dai aka gada daga annabi kuma abin da an sani kuma malamai sun yi ittifaki a kansa, kowane nau'i kana da shi ka fitar da shi yanda yake. Dabba ne, in dukiya ne ka fitar dukiya, dinari da wato da darahim ka fitar su. In kana da dabbobi kuma ka fitar cikin dabbobi, dabbobi irin wanda aka ayyana. In raƙuma ne ka fitar da raƙuma, in awaki ne ka fitar awaki, in kuma shanu ne ka fitar da shanu. Shine abin da ake yi, sai dai in wani dalili ya faru.
Mai tambaya yana cewa yana roƙon Maulana ya nunar da mu akan wani wuridi mai sauƙi wanda mutum zai riƙe shi, kuma akwai sutura na Allah da sauƙaƙa rayuwa da kuma sa'adan duniya da lahira a cikinsa.
To, wannan abu ne mai sauƙi, wato waɗannan farillu da Allah ya aza mana, salloli guda biyar ɗin nan, da yanda annabi yana aikata su, da irin addu'a mai sauƙi wanda yake yana zo bayan su nan, in ka riƙe Allah Ubangiji zai biya wannan buƙata duka.
Na, wannan yana cewa idan mace ta ɗauki niyyar azumin tatawwu'i ba da izinin mai gidanta ba, kuma ya zo da rana yana buƙata zuwa gare ta, to zai iya tilasta ta ta yanke wannan azumin da rana bayan ta
Zai tilasta mata. Dama azumi na tatawwu bai kamata mace ta yi ba sai da izinin mijinta. Dama an faɗa, man annabi ma ya faɗa cewa sai da izinin shi. Bai kamata ta yi azumi ba tare da izinin shi ba. Amma in kuma ya buƙace ta, dole ta za ta bar azumi ta koma gare shi, ta yi abin da shi ke so.
Wannan yana tambayan cewa mutum ne ya yi azumi na tatawwu'i, To zai iya yanke wannan azumin da rana ba tare da wani uzuri da shari'a ta yi umarni da?
Eh, to ba a so dai mutum ya wala tubtilu a'malakum, Allah yana ce bai kamata ya rushe aikinsa ba. In dai ba wani dalili, to lalle ba zai bari ba, tatawu zai cika tatawu. Wato in dai ba wani dalili ne zai tilasta masa ba, ko rashin lafiya ko kuma wani kamar waɗanda Annabi ya umurce su su bari, to waɗannan za su iya su bari. Amma dai mutum haka kurum ya yi nafila ya zo ya daina, ba daidai ba ne.
Wannan na cewa mutum ne ya yi nuzur na zai riƙa kiyamun laili da izbi 2.5 na Alkur'ani farkon a cikin lokacin ƙuruciyansa. To daga baya sai ya sami kasala, sai ya daina. To daga baya himmansa ta ƙaru, to shine zai iya yin kiyamun laili yanzu da izifi 20. To wannan izifi 20 da yake yanzu zai wadatar da shi daga wancan nuzur na farko, ko shi ma sai dai ya zama sabo?
Zai wadatar, amma dai ya fi nazirin, sannan sai ya yi kafaran naziri ɗin nan. In ya yi kafara, sannan ya ci gaba da wannan 20 ɗin na ƙarshe. Shi ya fi masa gobe a lahira. Amin, masha Allah.
Wannan ɗan uwa ya aiko tambayan cewa ko waƙe da ake yi a cikin 'yan ɗariƙa, suna waƙe da amfani da kayayyakin waƙe na goge da ganga a cikin ƙasidu, ko wannan ya halatta a musulunci?
To, hukuncin wayannan waƙe-waƙe da ake yi a musulunci, in an yi su inda Annabi ya ce a yi, halal ne. Idan kuma an yi su inda aka hana, to hanannu ne. Game da wannan, a cikin ɗariƙar Tijjaniya dai hanannu ne, domin Shehu Tijjani ya hana. Ya ji ma wasu almajiransa suna ce la ila, suna ta wasa da la ilaha illallah. Ya ce ayu shay'in hada, ayu me wannan, me wannan? La ilaha illallah, la ilaha illallah, haka za ku yi, ba wai kuma yi da shi waƙa ku yi wasa da shi ba. To saboda haka ka gani, ɗariƙu duka a duniya yawanci wannan abun ya zo ya same su, ana amfani da alolin music kamar ganguna da dai sauransu, abubuwan busawa da sauransu suna yi. To amma a taƙaice ra'ayina dai ba ja'izi ne musulmi ya hautsi ne addininsa da irin waɗannan abubuwa ba. Amma in ya yi amfani da inda Annabi yake za a yi amfani da su a ciki, ba za mu hana shi ba, kamar wajen bikin aure ko taren bako wanda babba ya zo, ko kuma tarbarsa idan ya zo. To wayannan duka kamar yadda aka yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, aka fita daga Madina an tare shi, a me ake cewa? Tala albadru alaina min thaniyati alwada'i, aha, وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي. In mata kuma ƙanana da gangunan suna cewa hal alayya waihakum iza lahautu min haraj. Shi Annabi kansa yana ce mata la haraja, la haraja. To in wannan kaga wa an yi shi a lokacin inda ya kamata. To kuma a Madina idan ana aure ko ana bikin aure, ‘yan mata sai su yi waƙa su ce atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula alhabbatu alhamra lama saminat jawarikum. To suna ganga suna yaɗa irin waɗannan abubuwa, manzo Allah bai hana ba. Akwai lokacin da suna yin wannan, sai ɗayan su take wa fina nabiyullah ya'lamu ma fi ghad, sai ya ce mata a'a, ki tsaya, wannan baya cikin abin da kuna yi, kar ki haɗa abin da yake haka ka haɗa shi da wani abun nan. Wato cikin mu musulmi akwai annabi wanda Allah ya sanar da shi abin da yake zai auku gaba gobe, ya ce a'a, kar ki sa wannan, baya cikin magana, ki waƙan ki irin dai na da wanda kina yi, atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum walaula habatu samra walaula habatu, da ba alkama ba, da ba domin ƙwayan alkama ba, lama sami najja, da ƴaƴanku ba su yi ƙiba ba, ƴaƴanku sun yi ƙiba sun yi kyau da albarkar wannan. To wannan magana ku yi ta. Akwai lokacin da suna zaune ‘yan mata ƙanana tare da Sayyidina Aisha suna wato wasa da ganguna irin wannan, sai Annabi kuma yana nan, Abubakar ya zo ya zauna, suna ta buga shi.
Sai Umar ya sai na Umar, assalamu alaikum, aka yi Umar ya zo, sai in matan suka gudu suka ɓuya. To shine Annabi ya ce masa, ya Umar, waɗannan 'yan mata suna yin abunsu, ni ina zaune ban hana su ba, Abubakar bai hana, amma zuwan ka kai baka hana su, haibar ka ta hana su, sun gudu ba musamman inda suka shiga ba. To haka sai na Umar, saboda shi mutumin da ya riƙe gaskiya, to duk lokacin da kana wani abu ɗanye ka gan shi za ka gudu. So waɗannan sun san abin da suke yi ɗin nan, duk da kasance shi ba haram ba ne, Annabi tun da ya yi shiru ba haram ba ne, amma tun da surarsa, taswirarsa zahiri irin abin da ba a so, to bari su bari, suka bari suka gudu. Haka dai wato shine abubuwan. Saboda haka ganguna da abubuwan nan ba a haɗa su da ambaton Allah. Mutumin da ya haɗa su to bai yi gaskiya ba. Wurinsu wajen ɗaura aure, wajensu haka. Sai na Umar lokacin da ya je ya daɗe a Sham, da ya zo aka tare shi da ganguna da waƙoƙi, ba bai hana ba, su ma ba su bari ba don farin cikinsu. Kuma ya saka ma ɗalibai a ran dan ba su samu sun yi karatu ba, sai ya ba su daman hutu Laraba da Alhamis da farkon Juma'a kafin a je sallah, su zauna su huta, ba za su yi karatu ba. Suna karatu har ta zama wannan batsala gare mu har yanzu. To wannan duk an yi shi baya hannuwa in ka nuna irin waɗannan abubuwa wajen farin ciki da abubuwan da ya kamata, amma ba fa ba masallaci ko kuma wurin zikiri ko wurin ibada ko ka hautsi ne su da ibada, ba daidai ba ne. Mu a ɗariƙar mu ba ma yi, wanda ya yi kuma ya yi don kansa, ko yana daga cikin 'yan ɗariƙa, in ya yi abun nan ya yi don kansa, ba don Allah ba ne, ba don cewa yana daga cikin wannan ɗariƙa ba. Kuma gobe a lahira zai gamu da shi Shehu Tijjani wanda ya kafa wannan ɗariƙa, su yi abunsu.
To wannan kuma na son ƙarin bayani akan fahimta wanda yake ingantacce akan ƙawama na namiji akan mace.
To ƙawama, arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Allah Ubangiji ya sanya maza su ne da iko akan mata saboda fifiko ko fifita wanda Allah ya kaddara a tsakaninsu da me da abin da Allah ya fifita sashen su a bisa sashe. To abin da dai Allah ya fifita maza a kansu, kaga namiji shine wato na ɗaya dai shaidansa ɗaya shi kaɗai, sai mata biyu tukun za su kai shi. Sannan kuma a gida shine mai gida, shine zai gina gida. Aure yana hannunsa, wato shika yana hannun shi, ci da sha da tufafi duk yana hannun shi. Saboda haka Allah ya fifita namiji akan mace, kuma shine babbanta, shine mai gidanta, shine mijinta, shine mai kula da ita, shine mai iko a kanta. Sai dai a can an nuna dai to kar yayi mata izaya.
To wannan ɗan uwa shi ma na so ya ji ra'ayin Maulana akan wannan sabon addini da ake danganta shi da Annabi Ibrahim, na da Kiristanci da Yahudanci da Musulunci.
To wannan kaga wannan dama tuntuni can su falasifa suna da wannan ra'ayi cewa ai a haɗa mana addinai duka, menene na bambance bambance, a haɗa su duka sai a yi su duk gaba ɗaya duka ai na Annabi Ibrahim ne, addinin Musulunci da addinin Yahudanci da addinin Nasara. Da wannan biɗa ce mummuna wadda bai kamata musulmi ya saurare ta ba, bai kamata kuma ya yarda ba. An fara ta naji a wasu ƙasashen Larabawa, amma dai ba su samu nasara ba. Akwai wani mutum ma limami ne ma shi a Falastinu, ɗan shi ya je Amerika ya daɗe. To kaga shi ne wanda ya rubuta Ƙur'ani ɗin, ya yi gyare-gyare cikin Ƙur'ani, ya sa sunansa Furqanun Nur ko kuma Furqanul Haq. Furqanul Haq ɗin nan kaga ya ciccire ayoyi da yawa daga Ƙur'ani, duk abin da ya shafi jihadi ko abin da ya bayyana haƙiƙanin Yahudu da Nasara duk ya cire, ya gyara shi da yadda hankalin shi ya ɗauka. Har da an fara ma wato raba shi a cikin Kuwait lokacin da suka fita daga yaƙin nan. To amma daga baya duka malamai sun tashi kuma aka hana. To wannan ma na addinin Ibrahimi ai ba zai je ko ina ba, amma ba daidai ne musulmi ya yarda da shi ba. Mu ne musulmi muna kan alhanifiyar samha, kan addinin Annabi Ibrahim, amma kuma ai shari'an da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba ita ce shari'ar Annabi Ibrahim ba. Annabi Ibrahim abin da mun ɗauka da gare shi ne abin da ya shafi aƙida, Tauhidi da ƙa'idojin addini nan daga Annabi Ibrahim ne. Amma shari'a, kowace al'umma tana da shari'arta wadda za ta dace da halayenta, yadda za a gyara mata hali, za a gyara mata lamari. Haka kaga a zamanin Annabi Ibrahim babu bauta ma gumaka sai dai baban shi. To, wato sai babansa da mutanen su, mutanen Namrudu. To amma ka gani a mutanen Larabawa da Annabi ya zo ma ya same su ba su da wani abu sai dai bauta ma gunki. Su Uzza da Lata da Manata da Na'ila da Isaf da Zalkhalasa, Zalka'aba da Wud da Suwa da Yaghus da Ya'uq da Nasr da sauransu. Haka suna bauta musu ba, ko ba haka ba? Annabi ya zo ya hana duk, ya hana wannan duka. Ya aza su a bisa alhanifiyar samha, wato addinin Annabi Ibrahim. Wannan wajen aqida ne ba? To amma sauran hukunce-hukunce na shari'a, na halal da haram, na ku yi kaza ku bar kaza, kowane annabi Allah ya keɓe shi da irin nashi, saboda sifofin al'ummarsa daban ne. Saboda haka shari'ar su ma za ta zo daban da na sauran annabawa. Kowane annabi yana da shari'arsa. To waɗannan shari'o'i duka ka ce ka tara su wuri guda, kamar mu da Yahudu masalan. Su sun yarda ka bauta ma wani, Nasara kai da ke nufi. Su sun yarda su bauta ma wani Allah. Kai kana da ikon ka bauta wa wani Allah? To ashe ba haɗuwa kenan. Saboda haka wannan abun da aka yi kwanakin baya har aka gina ma wai ma'abad ko? Aka gina shi a can Emirates. To wannan wato abu ne wanda yake ba daidai ba ne. Ba ruwanmu da shi, ba za mu yi imani da shi ba. Amma dai addinin mu ne addinin Annabi Ibrahim wajen aƙida. Wajen shari'a kowane ɗayansu yana da shari'a, yana da hanyar da yake bi da al'ummarsa. Wannan ba wai za a haɗa na Musa da Isa da a'a, kowa, amma aƙida dukkansu ɗaya ne. Allah ya taimaka.
Amin. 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 Amin.
Fatiha.